Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo muku bidiyo akan yadda mutum zai samu kyautar $10 zuwa sama a application ɗin Wow Earn kenan. To, da farko abin da zaka shi ne, idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa mun alamar ƙararrawa. Na gode. Yawwa, abin da zaka shi ne, zaka shiga kan Play Store ɗinka, sai ka ɗauko application ɗin Wow Earn kenan. Bayan ka ɗauko shi ya buɗe akan wayanka, to sai ka zo sai ka taɓa shi kamar haka. Yanzu bari in duba nawa in ga ina yake. Bari in duba shi mu gani. Ina tunanin yana nan. Bari mu ga. Yawwa, gashi nan. Na gan shi. To, za ka ɗauko shi, bayan ka ɗauko shi sai ka taɓa kan shi misali kamar haka, kamar yadda na taɓa. Bayan ka taɓa sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Bayan ya buɗe, gashi nan yana ɗan loading. Bari mu ɗan jira shi. Yawwa, gashi nan. Yawwa, to bayan ya buɗe zai kawo maka wuri kamar haka. To in ya kawo maka wuri kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka taɓa get start. Gashi nan start. Gashi nan daga nan gurin sai ka taɓa. Kana taɓawa sai ka ɗan jira shi kaɗan ya buɗe. Bayan ya buɗe zai kawo maka wuri kamar haka. Sai ka taɓa allow. Gashi nan daga nan sama sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa sai ka ƙara taɓa allow again. Bayan ka taɓa, to abin da za ka yi shine a nan wurin sun baka option guda biyu. Akwai create wallet, akwai kuma input wallet. To idan kana da ita shine za ka yi input. Yanzu gashi nan create wallet. Gashi nan daga nan wurin. Nan kuma gashi nan idan ka register su baka USDT guda 10 zuwa sama da haka. Ya danganta daga yanayin wannan ɗinka. To abin da za ka yi shine nan kuma ga wurin da za ka yi wannan input kenan daga nan ƙasa. Gashi kuma inda aka sa input. To a nan za ka sa input idan misali kana da wallet ɗin sai ka input. To amma mu yanzu za mu create ne, saboda haka sai mu taɓa create wallet kenan. Gashi nan za mu taɓa create wallet. Bayan ka taɓa za ka ɗan jira kaɗan. To da yake kun san suna da ɗan security ne a nan wurin, za su buƙaci ka sa lambobi guda shida. Password ɗinka kenan na shiga. Bayan ka sa sai kuma za su baka passphrase guda 12 nan kamar yadda ake ba da na Trust Wallet da kuma MetaMask da sauran wallet wallet da ake amfani da su. To nan ma za su baka passphrase ɗinka guda 12 kenan sai ka rubuta. Bayan ka rubuta sai ka confirm kawai, shi kenan zai kawo maka wuri kamar haka. Bayan kawo maka wuri kamar haka, gashi nan yana create wallet, gashi nan yana creating wallet, za mu ɗan jira shi kaɗan. To bayan ya gama zai kawo maka wuri kamar haka. Gashi nan tana yin loading. Bari mu ɗan jira kaɗan ta gama yin loading, ta gama buɗewa. Yawwa, gashi nan. Yawwa, gashi ya buɗe kamar haka. To yanzu a nan wurin bayan ka register, abin da za ka yi shine kenan bayan ka creating wallet ɗinka, to after 24 hours za ka dawo cikin wallet ɗinka sai ka ga abin da suka baka. Ma'ana abin da ka samu. Ina fatan an fuskanta. Eh, yanzu ba za ka gani ba directly in ka creating, ba a lokacin za ka ga abin da suka baka ba. Sai after 24 hours kenan. Idan misali ka yi kamar yau, to sai gobe. Yawwa, nan kuma shine wurin da za ka yi sending na coin ɗinka kenan. Misali idan ka yi deposit ko kuma idan ka samu. A nan za ka yi sending. To mu yanzu gashi nan bamu da shi. Saboda haka gashi sun ce ba mu da shi. Sai kuma wurin receive, gashi daga nan gefen shi ma idan za ka yi receiving wani coin shi ma za ka taɓa shi. Idan ka taɓa za ka ɗan jira kaɗan ya buɗe, zai kawo maka su, gasu nan. Ga su BTC, ga su Ethereum, ga su USDT, BEP20, TRC20, Polygon, ga waye ga waye, duk dai gasu nan, ga Arbitrum, duk gasu nan dai da yawa. Sai ka zaɓi wanda za ka yi depositing shi ma sai ka yi depositing a nan wurin in za ka yi receiving coin kenan. Yawwa, nan kuma ga wannan ɗinsu nan. Gashi nan na WOW kenan. Ga coin ɗinsu nan na WOW. Ina fatan an fuskanta. Sai kuma can ga wurin da za ka yi wannan buying kenan idan za ka siya coin. Gashi nan daga nan wurin shi ma. Sai kuma nan ƙasa shi kuma nan za ka ga wasu abubuwa guda huɗu. Gasu daga nan akwai setting, akwai swap, akwai kuma dApps, akwai wallet. To nan wurin shine wurin swapping kamar yadda kuke gani. Gashi nan from BTC to Ethereum. Idan kana buƙata za ka iya juya shi daga Ethereum to BTC ko kuma daga BTC. Gashi nan ina danna wurin kibiyan nan. Gasu nan ɗaya ta kalli sama, ɗaya ta kalli ƙasa. Nan za ka dinga dannawa sai ka canza abun nan ɗin da za ka yi wannan. Ina fatan an fuskanta. Sai kuma nan wurin dApps, shi kuma nan shine wurin da za ka yi searching na idan misali an baka wani link an ce ka zo ka pasting akan.
Browser ɗinka ta Wow kenan. To in ka shigo nan wurin, in ka shigo dApps, gashi nan daga nan sama ga alamar search gashi nan, sai ka taɓa wurin. Idan ka taɓa wurin, sai ka yi pasting na link ɗin da aka baka kenan, wanda za ka yi airdrop ko kuma wanda za ka yi mining a cikin Wow Earn kenan. Yawwa, idan yau ne farkon zuwanka, ka danna mun alamar subscribe, sannan kuma ka taɓa mun alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. Na gode. Insha Allah akwai bidiyon da zai zo nan gaba wanda akwai wasu mining da ake a cikin Wow da yawa. In Allah ya yarda zan kawo su a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka.